Malam Ja'afar ba? Ba ku kuka haddasa duk fitinar da ta biyo baya ba? A nan jihar Kaduna doka aka yi, anguwar da Kiristoci suka fi yawa kar ai masallaci, anguwar da Musulmi suka fi yawa kar ai coci. Saboda me? Saboda zaman lafiya. Amma ku je ku ga me ya faru a Kano. Abin da suka alƙawuranta wa 'yan Tijjaniyan nan sai da suka yi shine ga masallacin Malam Ja'afar a can tsallaken hanya, suka taho nan tsallake fa, tsallaken hanya, suka gina masallaci na Tijjaniya. Aka kira mai alfarma Sarkin Musulmi da duk sarakuna da gwamnoni, aka zo aka kaddamar. Wai dan me? Dan a nuna cewa wannan masallacin ba a yarda da shi ba na Malam Ja'afar. Kenan yanzu wanne ne Masjidid Dirar? Masallacin da ana karantar da mutane, ana limanci fiye da shekara 10, an zo an yi wani a gefen shi, kuma an san da masu wancan da masu wannan ba a shiri. Tsakani da Allah a ce masarautar Kano tana neman zaman lafiya? Tsakani da Allah a ce gwamnan Kano Shekarau yana neman zaman lafiya? Jama'ar Musulmi, wannan shine ƙasar ɗinmu na biyu, kuma insha Allahu ta'ala ku ɗan yi mana uzuri saboda wa'azi ya yi wa'azi. Insha Allahu ta'ala za mu cire wannan ƙasar, yanzu za mu sa ƙasar na uku insha Allah. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Asabar ce wadda ta yi daidai da ranar ainihin 18 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1430, daidai da 11 ga watan Julai shekara ta 2009. Wannan shine ƙasar na uku daga cikin karatuttuka ko kuma laccoci waɗanda ni Muhammad Awal Adam Abu Abdulrahman Al-Albani Zaria nake yi domin gabatar da lacca mai taken "Wa ya kashe Malam Ja'afar?" A ƙasar na biyu da ya gabata mun manta ba mu sanar da kwanan wata ba, don haka sai a riskar da wannan sanarwa cikin shi insha Allahu ta'ala. Bayan dogayen bayanai da muka yi a ƙasar na ɗaya da na biyu, wanda sauraron wannan ƙasar ɗin bai isar maka ba, abin da muke nufi da kai mai saurare da hukuma wadda za ta yi hukunci akan waɗannan kasusuwa, abin da ke cikin wannan ƙasar na uku ba zai isar ba sai an haɗo da waɗancan kasusuwa. Da duk wani mai sauraron mu, muna mishi ishara akan cewa wannan ƙasar na uku ne, don haka ya saurari na biyu da na ɗaya. Yan uwa Musulmi masu saurare, bayan dogayen bayanai da muka yi, muka ce a Musulunci haramun ne kai ƙazafi. Ƙazafi shine baka ji ba, baka gani baka ce wane shi ya kaza. Amma tuhuma a Musulunci tana halatta, ka tuhumci wane saboda wasu dalilai da kake da su. Tuhuma kuma ba tabbatar da magana ba ce. Kuma shi wanda ake tuhuma, duk wanda ya harka ilimin alƙalai ya san cewa muttahami bari hatta tasbuta at-tuhuma. Duk wanda ake tuhuma ana barrantar da shi har sai in wannan tuhumar ta tabbata. Kenan in an tuhumci mutum, ba shiru zai yi ba, ba shiru za a yi ba, dole ne ya fito ya yi magana, ya ƙaryata ko kuma ya gaskata wannan tuhuma da aka yi mishi. To mun kawo dalilan da ya sa mu Ahlus Sunnan Najeriya tuhumar mu ta farko tana koma zuwa ga 'yan Tijjaniya, amma mun ƙayyade 'yan Tijjaniyan da cewa na Maiduguri da na Kano. Don haka muna tuhuma su saboda ire-iren waɗannan abubuwa da suka rinka faruwa da kuma waɗanda suke faruwa, sannan da goyon baya da ɗaurin gindi da suka samu daga Majalisar Sarkin Kano da kuma gwamnatin Kano, har aka zo aka gina masallaci a jikin masallacin Malam Ja'far, wanda hanya ce kawai ta raba. Kuma wannan da fatawar dukkan malamai. To yin haka ainihin ba daidai ba ne, ta da fitina ce wadda Allah kaɗai ya san iyakaci idda za ta tsaya.
Kuma wannan tabbatar da maganar su ce da suke cewa lallai a samar wa Malam Ja'afar kishiya. Daga cikin tsogala wadda masarautar Sarkin Kano ta yi tare da girmamawa da Malam Ja'afar yake mata, ita ce ainihin wato tsogala ta cire limamin Ahlus Sunna da ɗora Dabta Yusuf Ali, wanda Yusuf Ali ɗin nan da fatawar dukkan malaman Kano har da masarautar Kano da suka sa a yi bincike game da aƙidar shi, kowa ya yarda cewa arne ne ya yi ridda. Amma kuma aka ɗauki ƙazami irin wannan baƙin arne aka ce an naɗa shi ya yi limanci ga Ahlus Sunna 'yan Izala. Babu shakka wannan rugun tsimi ne wanda gwamnatin jihar Kano da masarautar Kano suka haɗa. To duk abin da ya biyo baya, idan tuhuma ta biyo baya, to babu shakka sai su fito su bayyana gaskiya ko kuma ƙaryar wannan tuhuma, amma ba daidai ba ne su yi shiru. Ɓangarori da biyu waɗanda mu ahli sunna muke tuhuma su ne 'yan ɗariƙar Ƙadiriya a ƙarƙashin shugabancin Malam Abdul Jabbaru. Shi Malam Abdul Jabbaru shine shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na yammacin Afirka gaba ɗaya. Ya yi furuci ɗaya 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 har fiye da so 10 a wurare mabambanta cewa za su kashe Malam Ja'afar. Har akwai inda yake cewa in shi Malam Ja'afar ba da gaske yake ba, to su da gaske suke. Nan take suka aika wa da Malam Ja'afar likkafani cewa gashi sun rage mishi hanya, idan sun kashe shi to ainihin masu yi mishi wanka sun huta daga sayan likkafani. To wannan tuhuma, hukumar 'yan sanda ita ma ta yi wa Abdul irin wannan. A wannan lokaci ne Abdul ya kiɗime. A lokacin ne muka gane cewa ashe ba namiji ba ne, domin sanda yake cika baki da za su kashe Jafaru, za su kashe Jafaru, yana faɗi ana kabbara. A daidai wannan lokaci bai san cewa ko da mota ce ta kashe Jafaru nan za a iya tuhumta shi ba. Lokacin da aka ce Malam Ja'afar kuma ga abin da ya same shi, shi Abdul Jabbaru ɗin nan dai sai gashi ya fito kuma yana sambatu cewa Malam Jafaru abokin shi ne, waliyin Allah ne, Allah ya mishi karama, shi wallahi tallahi shi aka yi wa wannan mutuwa. A gidan uwarwa, Abdul Jabbaru, a gidan uwarwa aka yi maka mutuwa? Wai cewa yake shi aka yi wa wannan mutuwa, a gidan uwarwa aka yi maka mutuwa? Ya zo yana cewa shi yanzu abu ya zama mishi jangon, masallacin shi jama'a sun watse, sai wai ga bayan sallah asuba sai ga cewa mutane ba su wuce mutum huɗu ko mutum biyar ba. Shi wallahi ta yayi ta kalmomi na sambatu. Sai kuma da ya ji komai ya lafa, sai sake dawowa yar gidan jiya. To daga nan ne mu gane cewa lallai 'yan Kadiriya ba ku da shugaba, domin in zai iya cika baki irin haka, wani abu ya zo ya faru kuma ya rude, sannan kuma ya sake dawowa in ya ji talafa. To gaskiya saboda Allah, abin kunya ya kare ma 'yan Kadiriyan yammacin Afirka. Shugabanku rago ne. Shi ko shugaba baya zama shugaba bayan karatu sai ya zama yana da jarumta ta jiki da ta zuciya. Allah ya ce wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi. Lallai ne a same shi yana da ilimi, lallai ne a same shi yana da ƙarfin zuciya, sannan yana da jarumtar zuci. Amma yaushe zai cika bakin za mu kashe wane, za mu kashe wane, kuma yau a ce wanan ya rasu kuma ka fito kana sambatu? To gaskiya saboda Allah, Abdul ka baiwa mutane kunya. To Abdul da shi da 'yan ƙadiriyar shi su ma suna daga cikin prime suspects, domin a cikin maganganun shi mun ga gaskiyar haka. Yana cewa za mu kashe Jafaru kisan tsaka. Mu Hausawa ne gangaran Hausawan da mun fi Kanawan Kano jin Hausa, domin bayan Hausawa ne iyayenmu, kuma sai da muka je muka zauna muka koyi harshen Hausa daren dam. Wannan me yake nunawa? Duk sanda Bahaushe ya ce zan yi maka kisan tsaka, ko ma ka ga tsakan an kashe ta, ya take yi? Ragwargwajewa take yi.
Gaba ɗayan maran Malam Ja'afar gaba ɗaya a ragargaje take. Ni da hannuna muka ɗauke shi muka saka shi a kabari. Jama'a, jini ne yake zuba har muka saka shi a kabari, saboda bullet huɗu aka yi mishi a cikin mara, sai da aka yi raga-raga da shi. To dubi mai kashe tsaka, kwankwasanta yake duka ya ainihin raba ta da ainihin bindinta, bindin ya koma gefe guda yana tsalle. Don haka a cikin kisan Malam Ja'afar ya taimake mu wajen ƙarfin tuhuma akan maganar Abdul Jabbar da ya ce za mu yi mishi kisan tsaka. Lallai mun ga an yi wa Malam Ja'afar kisan tsaka, babu shakka. Don haka prime suspect ne 'yan Kadiriya da su da shugabanninsu, suna daga cikin waɗanda mu ahalin sunna gaba mu na Najeriya muke ainihin tuhuma. Kuma wannan maganar da nake yi, idan akwai wani ahalin sunna ƙwaya ɗaya da yake da ja a kanta, ya fito ya kira nashi wa'azin ya wanke waɗannan mutanen daga tuhuma. Ba mu ce ƙazafi ba, ba mu ce mun ɗora musu ba, muka ce muna tuhumarsu. Kuma wannan maganganun mu ne a madadin duk ahlus sunna na Najeriya. Na uku su ne 'yan Shi'a a ƙarƙashin kattaginsu Ibrahim Zakzaky. Ibrahim Zakzaky, kamar yadda muka yi ishara a baya, ɗan Shi'a ne wanda ƙoƙarin tabbatar da Shi'a da ilimi ta gagara, don haka dole sai mai da tafiyar ta zama tafiyar 'yan daba. Wannan maganar ko ba ni ne na faɗe ta ba, wani tsohon mabiyin shi mai suna Hamza Lawal, wanda yake zaune a Kaduna, shi ya fara faɗinta. Ya ce su Zakzaky ba haƙiƙanin Shi'anci suke ba, 'yan daba ne. Don haka ya ware yara ya koma yana karantar da su ilimin Shi'a da mandiki. Ƙarshe dai sai tafiyar ta rabu. Waccan Shi'a ce ilmiya, waccan kuma fa Shi'a ce irhabiyya. Don haka su Zakzaky 'yan Shi'a ne 'yan ta'adda, kisa suke, sara suke yi. Wannan ya faru kamar yadda ka ji na buga misali. To amma kun san abin da yake ba mu mamaki? Ba su da kunya, ba su da tsoron Allah. Da tun suna yi asirinsu baya tonuwa. Sai gashi sanda suka zo cikin masallacin nan namu suka daddatsi Malam Musa Sahabi, da aka danƙe su aka je wurin 'yan sanda, da kansu yaran suka yi furuci, suka ce Zakzaky ne turo su. Sai da suka kwana 3 a gidan shi ane musu training, sannan ya turo su. Yaran nan da kansu suka faɗi haka. Zazzakin nan bai fito ya karyata wannan maganar ba. Da aka yi na Umaru ɗan Mai Shiya, su kuma 'yan Kaduna ne ya turo. Lokacin da aka kashe waɗanda aka kashe daga cikinsu, waɗanda aka kama da kansu suka fito suka yi furuci cewa Zakzaky ne ya turo su. Duk Zakzaky bai wata magana ba, sai da ya ga wuta ta lafa, sannan sai dawo yana ainihin jirwaye mai kamar wanka, cewa dan me za a kama mutanen shi ana bin su ana karkashe su? Da sai ya ce akan sun yi kaza, akan an kama su a wuri kaza. To don haka sai muka ce abin da ya dace wa ahlus sunna a yanzu, idan suka danki wani wanda ya zo kisan kai a masallaci, to kar su sake danka shi zuwa ga hukuma, sai su danne shi nan take, sai su yanka shi. Idan suka yanka shi, sai su kafe shi irin yadda Yahudawa suka yi wa wanda suka kira suka kashe da sunan cewa sun kashe Annabi Isa. Sai su kame shi a gaban masallaci, kowa ya zo ya gani haka, a bashi haka, daga shi sai kamfai. Shin wannan in Zakzaky ya yi musun cewa nashi ne, su 'yan tafiyar Zakzaky za su fito su yi musu ka a ɗauki hoton shi a kafe shi a gaban masallacin, a bashi haka sai ya ruɓe. Ba wani ɗan sanda, ba wata hukuma da za a sake kaiwa, kuma ba wani ɗan sanda da zai zo wurin, tunda abin bai shafe su ba. Don haka suka nuna. Yanzu abin da hukumar Najeriya suka nuna mana mu ahlus sunna shine in an kashe mu, to ba wani mataki da za su iya ɗauka. Don haka dole ne mu tashi mu kare kanmu. To muka tashi kare kanmu, za mu kare kanmu ne da yadda muka ga ya dace. Don haka haka kawai mu malaman ku muka yi muku fatawa, inda ko kama ɗan Shi'a a masallacin ku ya zo kisan kai, ko ɗan ɗariƙa, ko wani ɗan siyasa, ko wani ɗan gargajiya, ko waye, in ko kashe shi, sai ku tuɓe shi ku bashi daga shi sai kamfai, sai ku kabe shi haka, ku kafe shi haka, ku samu zarmaƙa zarmaƙan kusoshi, sai ku kafe shi haka kawai, shi ke.
Yawa, kowa ya zo ya gan shi har ya zagonye a nan. Shin za su yi musu wannan nasu ne? Domin abin ya bani mamaki da Zakzaky ya dawo yana musun cewa su suka kashe ɗan Maishiya, bayan su waɗanda aka kama sun yi furci da bakinsu, shi kuma ya dawo yana musu. To kun ga tunda haka ne, sai a ringa ɗaukar wannan matakin. In an miƙa wa hukuma, ita kuma hukuma babu abin da take yi. Domin nan mu muna girmama hukuma. A da in abu ya faru sai mu kai musu, sai muka ɗauka waɗannan da suka yi mana wannan ɓarna a nan masallacin, sai muka ɗauka muka kai wa hukuma, sai aka mai da abin wasa, sai aka mai da abin shashanci. Wai dan rashin sanin haɗarin da hukumar Najeriya take fuskanta na addini. Wai a lokacin ɗan sandan da zai ɗauki rahoto yake cewa Malam Musa wai ba shi kuɗi ya siyo takarda, shi ba shi da takardar rubuta rahoto ma. Da haka aka bar maganar ta yoɗe a wurin hukuma. Amma mu mun faɗa, mun sake faɗe, muka ce mu in an zubar da jininmu ba ma kyalewa, ba ma kyalewa. Yanzu waɗannan da suka kashe Malam Jafar, muna jiran hukuma ta bayyana su ne, ta fito da su, ta kashe mana su, ta hukunta su. In ba haka ba fa, mu za mu kashe su. Iyakarta kenan, iyakarta kenan. Don hukumar Najeriya, Ahalus Sunna, ba za ta yi muku komai na kare ku ba. In kuma an yi muku, ba abin da za ta yi. Domin aka ce kisan malami wadda ta girgiza duniya, ta haifar da girgizar ƙasa irin Malam Ja'afar, ba abin da hukumar Najeriya take yi, ba abin da hukumar Najeriya za ta yi, ba abin da hukumar Najeriya ta yi. Me kuma kuke jira? Babu abin da kuke jira sai dai ku saurara a zo a kashe ku da nufin cewa ku masu biyayya ne. Dole ne an ɗauke mu an kai mu wani fage, mun shirya mishi ko ba mu shirya mishi ba, dole mu tsaya a cikin shi. Shine fagen mu tashi mu kare jininmu da masallatanmu, domin hukuma ba za ta iya mana ba. Iyakarta kenan. Ya kamata kusan wannan. Na'am, idan yau aka ce ga wata tarzoma ta taso, wai idan aka turo wasu 'yan sanda gidanka, wai abin da suke fata shine mai ka ɗibi kuɗi kuma ka basu. Gobe kuma sai sake zuwa, wai zumunci ya kullu tsakanin kai da su, ka ɗibi kuɗi ka basu, wai ka ɗibi kuɗi ka basu. Waɗannan 'yan siyasa da ke satar kuɗin jama'a da alhazan birni gidadawa, su suke ɗiban kuɗi haka siddan su bai wa ɗan sanda. Amma ɗan boko ya fi kowa wayau, ya ɗibi kuɗi ya baka, balle malamin Arabiya wanda yake jiran ka kawo mishi. To da wannan za ku gane cewa tafiyar ba za ta yiwu ba. Don duk wanda hukuma za ta turo gidanka, wai shi yana shirin ya zo gidanka ne, ya zo da mota operation yaƙi ko operation wane ne, an jima ka ɗibi kuɗi ka bashi, gobe ma zai sake zuwa wurinka, in matar shi ta haihu zai zo wurinka. Malamin Arabiya, malamin Arabiya ko sadaka ba sa yi, balle su yi zakka, balle su yi alheri. Ya kamata ku gane wannan, ba ku san su ba. Ɗan boko ya fi kowa wayau, har matar shi bata san sirrin shi ba. To ko duk wanda ba zai haka ba, to jami'an tsaron ko an turo su ba za su taho ba. Kenan ya rage muku me? Ku kare gidajenku, ku kare masallatanku, kuma ku ɗauki matakin kare rayuwarku, sannan ku ɗauki matakin ramuwa in an yi muku. Iyakarta kenan. Shekara 2 babu abin da hukumar Najeriya da hukumar 'yan sanda suka yi game da kisan Malam Jafar. Amma ɗan jarida ne ya buga a jaridar shi abin da ya ɗauko daga wani wuri, a jaridance ya buga da tambayoyi da sauransu. Aka bi shi har hamadar da yake, aka kamo shi, sai da aka yi shi kurkuku. Me yasa? Har an gano shi ya rubuta, amma tsawon shekara 2 ba a gano wanda ya kashe Malam Ja'afar ba. To sai mu dawo kan 'yan Shi'a. Ya kai shekara 15 a Jos, 'yan Shi'a suka yi Malam Ja'afar barazana za su kashe shi. Har a wannan lokaci Malam Ja'afar ya fito yana cewa labari ran da ya zo gare mu, 'yan Shi'a sun kashe wani malami guda ɗaya, Sai mun kar mutum 100 a cikinsu. Idan ku ba ku san wannan maganar ba, to ku bibiyi kasusuwan Malam Ja'afar a hankali, za ku ji su. Sai dai kaico, ahli sunnan Kano da Maiduguri, kun gaza, kun kasa aikin gyaran kasusuwan Malam Ja'afar da yaɗa su. Yau kasusuwan Malam Ja'afar suwa ke yada su? 'Yan Shi'a, su ne masu CD web. Waɗannan 'yan Shi'a ne. Da haka duk abin da ya shafi magana aƙida ko wata magana sai su cire, in ya so sai su ba ku abin da kuke so. Hasali ma, saboda rashin wayewar kai, sai na ji wasu wai suna ta murna, kaga ana ta yada kasusuwan Malam Ja'afar, kaga ana ta yada su. Ba san cewa bama bamai ne ake yadawa ba. Waɗannan ba su ne kasusuwan Malam Ja'afar ba, ba mu yadda da su ba, ba mu ba waɗannan kasusuwan, a nemo kasusuwan Malam Ja'afar. Ka je ka sai kaset ɗin Malam Ja'afar na CD ko DVD video, kana gani, sai ka ga motsin bakin daban, muryar daban. To ahli sunna, faɗakarwa ce wannan. Don haka 'yan Shi'a ta bayyana, tuhumar da muke musu ta ƙara ƙarfi lokacin da aka kashe Malam Ja'afar, sai kuma ga kisan ɗan mai Shi'a. Kisan ɗan mai Shi'a sai ya fito da abin ƙarara. Domin kashe Malam Ja'afar, sai aka yi ƙoƙari a yi wasan kura da hankalin ahli sunna, aka ce an rasa wane ne, ko 'yan Taliban ne, ko 'yan da aka yi ta kawo maganganu. To kashe ɗan mai Shi'a sai ya bayyana, sai kashe ɗan mai Shi'a ya alakanta tsakanin waɗanda suka kashe ɗan mai Shi'a da kuma waɗanda suka kashe Malam Ja'afar. Don haka tuhumar mu ahli sunna tana da ƙarfi akan 'yan Shi'a, Shi'ar kuma a ƙarƙashin jagorancin kattagin Shi'a na ƙasa, shine ainihin Ibrahim Yakubu Zakzaky. Lallai muna tuhumar jinin Malam Ja'afar akan Ibrahim Zakzaky da kuma ainihin 'yan Shi'a da ke bin shi. Na'am, saboda rashin kunya da tunanin ɗan Shi'a ya rena hankalin kowa, lokacin da ainihin 'yan Shi'a suka ja mu da rikici a nan 'yan watannin baya kaɗan, a inda muka yi munafunci dodo ne. Sabon version ya kusa fitowa, munafunci dodo ne. Sai wani zindikin ɗan Shi'a sai ya tafi kan intanet, sai ya rubuta wannan takardar. To muka Abubakar Gumi ya ce mu je mu karatu, Allah ya ji kanshi. Da haka duk inda ka saɗaɗa sai an samu wani da zai saɗaɗo ka. Wannan takardar 'yan Shi'a sun yi ta, sun ɓoye ta akan intanet ne, wadda wannan takardar ta fallasa asirin 'yan Shi'a. Domin ka zo ka ce Allah ya tsine wa ɓarawo, kowa ya ce amin. Sai ga wani ya kama yana gyangyaɗi, sai aka tashe shi, aya ya ce a to ai ya za ce Allah ya tsine wa ɓarawo? Eh, abin shi mana, lakum dinukum waliya dini. A yi bayani, ko dai babanka ɓarawo ne ko kuma kai ɓarawo ne. Yawwa, shine guilty conscious. Wannan takarda Zakzaky ne ya rubuta ta, sai ya ba wani mabiyin shi, sai aka saka ta akan intanet. Sunan nashi na gaske ne ko na jabu ne? Lambar wayar ta gaske ce ko ta jabu ce? Email address in na gaske ne ko na jabu ne? Ga dai abubuwan da ainihin suke. Wani ne mai suna Abu Jihad, lambar wayar shi ita ce 070 879 860 21. Zan maimaita: 070 879 860 21. Ya nuna sunan shi Abu Jihad. Email address ɗin kuma shine hajwaz@yahoo.com. Hajj ɗin H A double J, shine JJ, sannan sai W A double Z, Z guda biyu, hajjwazz@yahoo.com. Ya buga wannan ne lokacin da wani ɗan jarida ya ainihin ɗauki kaset ɗinmu na ainihin wato munafunci dodo ne, ya tsinci wasu maganganu sai buga A jaridar Daily Trust. Shine sai Zakzaky ya sa su suka sa wannan ainihin takarda, kusan shafi 8 ce ko 9. To a cikin wannan takardar sai suka fito suka yi ta kare kansu. Eh, ana zargin mu da kashe malamai, haka ma aka zarge mu wai mu muka kashe Malam Ja'far, haka aka zarge mu muka kashe Malam Dan Meshiya. To Allah dai ya sani, ai ba mu ba ne dai, kaza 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 kaza. Ga dai takardar, akan intanet muka kamo ta, ga kuma email address ɗinsu nan, ga shi da sauransu. Za ku iya neman wanda ya rubuta. In namiji ne sai zo a zauna da shi, in kuma irin Abdul Jabbaru ne to shikenan, Allah ya kiyaye. Za ku iya ɗaukan takardar ku je ku yi photostat ɗinta ai. Ku je ku yi photostat ɗinta ai, ba wani abu ba ne. Na huɗu waɗanda muke tuhuma mu Ahlus Sunna su ne Muhammad Yusuf na Maiduguri da 'yan Taliban. Mun yadda mun kira su 'yan Taliban ne, duk da ba mu yadda cewa suna da tsari irin na 'yan Taliban ba, sai dan suna kiran kansu da haka. Muhammad Yusuf ɗan Shi'a ne a da, mabiyin Zakzaky. Hakika shi ne ma amiri na Shi'a Zakzaky a Maiduguri. Rana tsaka ya dawo ya ce ya tuba, ya bar Shi'a. A lokacin nan suka gayyato ni na yi wa'azi a masallacin Indimi a Maiduguri. Na ba su shawarar cewa to babban abu a sunna shine karatu, amma karatu sai an je wurin malamai an koya. Da haka ina ba ku shawara ku je ku yi karatu. Sai Muhammad Yusuf da shi da waɗanda ke biye da shi sai suka fahimci magana ta a murɗe. Shine ni abin da nake cewa, idan Kirista ya musulunta yau, ba ku da hujja musulmi ku aje shi ku ce wai zai muku wa'azi, batar da ku zai yi, don duk abin da zai faɗa ƙarya zai faɗa. In ku wa'azi ne game da Bible, ba ku buƙatar Bible, Qur'ani kuke buƙata, shi kuma bai san shi ba. Idan ɗan ɗariƙa ko ɗan Shi'a yau ya musulunta, ba ku buƙatar ku tsai da shi ku ce wai zo ya muku wa'azi. Ya muku wa'azi ya ce me? Ƙarya zai faɗi ko kuma ɗariƙa ko Shi'a, ba ku buƙata. Ya je ya tuba, ya je ya koyi ibada da aƙida. In Allah ya nufa zai zama malami, ya zama malami. In Allah bai nufa ba, ba dole ba ne. Amma galibi sai Ahlus Sunna da sauran al'umma mu ta musulmi ba sa fahimta haka. Yau mutum ya bar Shi'a, gobe kuma sai mu ji shi akan mimbarin Ahlus Sunna wai zai yi wa'azi. Ya ce me? A wurin waye koyi sunna? Sunna kamar jirgin sama ce. Dan ka saba tuka mota, rana tsaka shikenan sai a shiga ka tuka jirgin sama? Amma an ka iya Toyota, in aka kawo maka Honda, ko da ganganci da kwatance ka iya. Haka ne ko ba haka ba? To jama'a, wanda yake Shi'a in ya koma ɗariƙa zai iya zama malami, don duk dama san makal ƙarya ce. Amma wanda yake ɗariƙa in ya dawo sunna, jama'a, har kalmar shahada sai kun koya mai yadda ake faɗi. Ya kamata ku gane wannan, yana daga cikin kuskuren da kuke. Saboda haka sai ainihin aka saki jiki wa Muhammad Yusuf malami ne. Bayan wannan nasiha da ne musu wai zai karantar da Sahihul Bukhari, sai sa wai a tattaro mai karatutukan Sahihul Bukhari da nake tun muna wancan masallaci, da karatutukan Sahihul Bukhari na Dr. Ahmad na Kano, wai ya ji yaya muke yi. Shi ma daga nan sai click online, shi ma sai ya shiga layi. Abin tambaya, mu kuma kaset ɗin wa muka ji? In dai da kaset ake abin nan. Ya ji kaset ɗin ina Sahihul Bukhari? Law an safuhu ma khutta illa bima'i zahabi. Sahihul Bukhari dan ka ji a kaset ba za ka iya karanta ba, sai ka je ka zauna gaban malami. Ya ji a kaset ɗin ya gagara, sai ya kulla da Aminu Daurawa, zai rinka zuwa Kano wurin Malam Aminu Daurawa, in ya koya mai sai ya koyi ka koyar. To me ya zafi? Dole ne? Da ya fara hakan ya ga hakan ba za ta yi ba, sai ya watsar. Ana nan sai muka ji ya zama babban malami, har ya fara fatawa, ya zama mujtahidi, har ya shiga umurul amma, ya wuce tsarki da alwala da haila, ya fara shiga fatoyi waɗanda sai jibga jibgan malamai irin su Bin Baz da Uthaymin suke yi. Shine ya fara fatawar kar a yi karatun boko, kar a aikin gwamnati, kar a yi siyasa, sannan a tashi a yi hijira, dole a tashi a yi jihadi kuma. Ana nan sai Malam Jafar ya ga cewa aiki bai kare mishi ba, domin Maiduguri garin shi ce. Idan ya bar wata da'awa ta bullo, musamman da kunne na na ji a BBC ana hira da su Muhammad Yusuf lokacin da suka yi tawaye, Aka yaƙi da su da gwamnatin Najeriya a garin Kanamma. Sai na ji suna cewa da aka ce waye malamin ku, sai suka ce Malam Ja'afar. Sai Malam Ja'afar ya ga aiki bai kare mai ba, dole ya tashi ya bayyana wannan barnar, domin Sayyidina Ali ma ya samu irin wannan fitinar. Shine mabiyan shi suka zama khawarijawa, suka da suka ce ya kafirta, ya koma ya wa'azantar da na wa'azantarwa, ya yaƙi na yaƙa. Malam Ja'far ya tashi yana bayanai, sai suka fara yi mishi rashin kunya da tsiwa da aiko da fatoyi na rashin kunya. Kai ran nan dai sai Malam Ja'far ya ce ƙarshen tika tika tik, kalmar da ya amfani da ita kenan. Ya ce gobe yana da lacca insha Allahu akan aikin gwamnati da siyasa da kaza da kaza da kaza, kar ka sake a yi baka. Ya sanarwa sosai, aka yada sanarwar. Sai suka je suka yi taro, suka taho wurin da makamai, suna cewa yau sai dai uwarshi ta haifi wani, yau sai dai uwarshi ta haifi wani. Mu Hausawa ne gangaren jama'a, in Bahaushe ya ce sai dai uwarka ta haifi wani yau, zai kashe ka kenan. Da suka taho kuwa, raddi ya yi raddi, an yi rugu-rugu da su da ayoyi da hadisai da maganganun malamai, don suna ɗibo fatoyin Usaimin suna ƙarya. Usaimin ɗan shi na farko ɗan boko ne, likita, medical doctor. Bakar Abdullahi Abu Zaidin, duk 'ya'yan shi 'yan boko ne, babu ɗan Arabiya ko kwa ɗaya. To suna ɗibo maganganun waɗannan malaman suna cewa boko ba kyau. Malam Jafar ya zauna da waɗannan malaman, ya san su, don haka sai zo ya ce ƙarya suke, ba abin da waɗannan malaman suke nufi ba kenan. Dan sai mutum ya ce maka Usaimin ya ce karatun boko ba kyau, in ka zo ka ce mai ina hujja, sai buɗe ya ce maka gashi Usaimin ya ce haɗa maza da mata a wuri ɗaya babu kyau. A yi wannan magana ai za ta zama za a yi aiki da ita ko da a wurin hadda Qur'ani ne, tunda haɗa maza da mata ya ce, a boko ne ko a Qur'ani? Saboda haka wannan wa'azin jama'a ran nan ba a gama shi ba, ba a gama shi ba, saboda ƙarfin makamai da mutane da suka shiryo za su yaƙi a wurin. Wallahi sai gudu aka yi da Malam Ja'afar, babu shakka sun yi dab da su kashe shi. Aka ɗauke shi sai wani falo aka je a sirrance aka ƙarasa wannan ƙasar ɗin, sannan ƙasar ɗin ya fita. Amma ƙasar ɗin bai ƙarasu a nan masallacin Indimi ba. Suka yi ta yaɗawa cewa wallahi ba ya gudu ba, za su bi shi har Kano su kashe shi. Ana nan sai aka zo aka kashe Malam Ja'far. Sai ya zama sun shiga cikin jeren giyar waɗanda za mu ce musu prime suspects, suna daga cikin tukullumar waɗanda su ma muna tuhuma su da jinin Malam Ja'far. Don haka kashi na huɗu na waɗanda muke tuhuma da jinin Malam Ja'far su ne Muhammad Yusuf na Maiduguri da mabiyan shi waɗanda suke cewa su 'yan Taliban ne. Lallai muna da tuhuma mai ƙarfi a kansu. Kuma a yanzu ma sun fitar da fatawa, akwai wasu malamai da suka gallabe su a nan Maiduguri, wanda daga cikinsu har da waɗanda da suna tare da su, sun ba da fatawa cewa duk za su kashe su. To muna sauraron mu ga menene gobe za ta haifar da ikon Allah. Wurare na biyar su ne jami'an ƙasashen waje a ƙarƙashin hukumar CIA, wadda ta yi ƙoƙarin haddasa rikici na siyasa a ƙasar nan, ba ta yi nasara ba. Ta yi ƙoƙarin haddasa rikici na tattali a ƙasar nan, ba ta yi nasara ba. Rikicin siyasa tun daga June 12, Turawan yamma su suka so su haifar da wannan rikicin, Allah bai biya musu buƙata ba. Suka shiga suka fita, suka haɗa kai da 'yan Niger Delta akan ƙasa ta hargitse. Sai zama har yanzu yadda suke so ba su gani ba, shine so suke ƙasar gaba ɗaya ta hargitse. A yau akwai horarrun sojoji a Niger Delta wadda gwamnatin Najeriya ba ta da su. A yau akwai makamai na yaƙi tun daga jiragen sama har na ruwa da na ƙasa wanda gwamnatin Najeriya ba ta da wanda ya iya sarrafa su. Ni na je na yi kwana da kwanaki a cikinsu, na je na gani. Babu shakka waɗannan taimakon da suke samu daga ainihin Turawan ƙasashen waje ne. Me yasa? Don a haifar da rikici na tattali a ƙasar. In aka haifar da rikicin tattali, su kuma su koma suna zuƙar mai, suna ɗiba, suna tafiya. Now, yau wata guda kenan Najeriya ta fitar da rahoton cewa kullum tana asarar kuɗin da basu gaza naira miliyan 170 ba a ɓangaren Niger Delta.
Ba za ka san gaskiya wannan ba sai in ka je Niger Delta, sai in ka zauna a Port Harcourt, sai kuma in kana zauna a Abuja a yanzu. Ka je ka ga yadda 'yan Niger Delta za su sai gidan miliyan 1, su saye shi miliyan 40. Ya zo da daloli sababbi, bai iya ƙirga ba ma, ya miƙa muku kuku ƙirga, dan shi bai iya ƙirga ba ma, bai san in an juya dala kaza nawa za ta zama a naira ba. Allah ya kyauta. To muna tuhumar CIA domin CIA na da masaniyar cewa addini yana ɗaya daga cikin dalilan da za su iya hargitsa ƙasar nan, domin an ga yadda rikicin addini ya haifar da yaƙi irin yaƙin Badar a Jos da Kaduna da makamantan garuruka irin waɗannan. Don haka kisan malami irin Malam Ja'afar, to babu shakka zai iya hargitsa ƙasar, hargitsa wadda za ta biya musu buƙata. Abin da ya karfafe mu akan wannan, saura kwana 2 za a kashe Malam Ja'afar, wani Bayahude ya zo ya kira Malam Ja'afar gefe guda bayan sallar isha, sun kai awa 2 suna tattaunawa a ainihin nan jikin masallacin da aka kashe shi. Allah ya kiyaye, ta Allah ba tasu ba. Ɓangarori na shida da muke tuhuma su ne masarautar Kano a bisa sarauta da shugabancin Dr. Ado Bayero. Na'am, muna tuhumar su da jinin Malam Ja'afar Mahmud Adam, ba don komai ba sai don abubuwan can da muka faɗi. Sun yi kuka da cewa Malam Ja'afar ya zama sabon sarkin Kano, haka sukan ce mishi da kalma ta izgilanci. Suka ce domin ya zama yana naɗa limamai, yana buɗe masallatan Juma'a da kanshi. Na'am, ita masarautar Kano, kamar yadda ta Zazzau ta so ta kwaikwaye ta flexible, wai ita ce da haƙƙin naɗa ainihin limamai. Mun yi mamakin wannan abun. To amma da yake ita gaskiya guda ɗaya ce, lokacin da tafiya ta tafiya da Malam Ja'afar ya ga akwai zalunci a cikin al'amarin, duk inda Ahlus Sunna suka yi shawarar buɗe masallaci, sai a haɗu da sauran malamai na Majalisar Ta'awun, wato malamai da suka haɗu domin taimakon juna akan da'awar sunna a Kano. In suka ga dacewa kawai sai su tabbatar da wannan wurin ya dace a yi sallar Juma'a. Wannan kuma shine asali. Duk wani abu sabanin haka saɓani ne, ba daidai ba ne. Saboda haka sai su naɗa limami. Har ta kai Malam Ja'afar da kanshi a wani wa'azi wanda shahararren wa'azi ne, na tabbatar da yawa masu saurare na sun ji shi ko sun gan shi, yana cewa a ina ne ma aka ce sai wani sarki ne ainihin zai naɗa wane ya zama limami? Na'am, sai inda sarki ne na musulunci. Amma sarkin gargajiya wanda ke ƙarƙashin gwamnatocin su Gwamna Lugga, to wannan ba shi da ainihin alfarmar naɗa limamin Juma'a ko na Idi. Don haka kuwa ga Shehun Borno sai sauƙaƙe wa kanshi, ba ruwan shi da Ahalus Sunna a Maiduguri da Borno, ba ruwan Ahalus Sunna a Maiduguri da Borno da shi. A yau Ahalus Sunna a Maiduguri in suka shawara za su buɗe masallaci sai su buɗe, ba ruwan shehu da su, bai taɓa sa wa kanshi fitina ba. Don haka ya zauna lafiya. Ahalus Sunna in suka tashi su je su kai mishi gaisuwa, bai fitini kanshi sai sun tsuguna ba, don ya san waɗannan ba sa tsuguna wa iyayen da suka haife su, balle shi da suka tsince shi a fada. Saboda haka bai fitini kanshi ba. Idan suka zo sai ya taso a yi musafaha, tun da ya san waɗannan sunna ne, to bari a tarbe su da sunna. Don haka Shehun Borno ba shi da matsala da Ahalus Sunna har ya rasu. Abin da muke fata, wannan na yanzu ma ya ci gaba, ya ji da gargajiyar shi, 'yan sunna su ji da sunnarsu. To haka abin da ya dace kenan ga sauran sarakunan gargajiya. To lallai abin da ya ƙara mana ƙarfin damuwa jama'a, an kashe Malam Ja'far. Mun so ko siyasa ta yaudara a yi mana daga majalisar sarkin Kano, a ji sarki ya yi jawabi, a ji fada ta turo da wakilai wurin sallar jana'iza, a ji fada ta turo da wakilai wajen ta'aziyya, a ji fada ta fitar da wata ta'aziyya a gidan rediyo. Amma har yau ba a yi mana ta'aziyya daga fadar sarkin Kano ba. Hasali ma da wani babban sarki ya zo zai mana ta'aziyya sai aka tare shi, aka ce kar ya zo, a rabu da mu.
Wannan ya ƙara mana ƙarfin tuhuma. Lallai Ahlus Sunna a Najeriya suna da tuhuma mai ƙarfi akan majalisar sarki. Sai kuma gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin shugabancin Dr. Ibrahim Shekarau. Shi Shekarau, asalin abin da ya faru, dama ba Ahlus Sunna ba ne. In na ce ba Ahlus Sunna ba, shine ba yana tare da 'yan Izala ba ne. Dama ɗan boko ne wanda ya fi karkata zuwa ga 'yan umma. 'Yan umma kuma sanannu ne da aƙidojinsu da manufofinsu. Amma yana ainihin wato nuna tamkar yana tare da Ahlus Sunna. Don haka kifawar farko, lokacin da ta watse tsakanin Kwankwaso da ainihin Ahlus Sunna, sai Ahlus Sunna suka koma suna wa'azozi suna goyon bayan Shekarau kai tsaye. Ahlus Sunna suna wa'azozi suna cewa ahir, ka a sake a zaɓi ainihin wato a Shekarau. Ahlus Sunna suna cewa ka a zaɓi ainihin Kwankwaso. A daidai lokacin ne su Abdul Jabbar su kuma suka hura wutar wa'azi, suna tsoratar da mutanen Kano. Don a Kano in aka ce maka ga ɗan Izala, to kamar mu a Zaria ne a ce ga ɗan Shi'a. Saboda haka suka yi ta cewa Shekarau ɗan Izala ne. Muna nan da ɗimbin kasusuwan da Abdul Jabbaru ya ta wa'azi yana tsoratar da kar a sake a zaɓi Shekarau, domin Shekarau ɗan Izala ne. Su Malam Ja'far kuma suka yi ta wa'azi suna goyon bayan shi. Ana nan da tafiya ta yi tafiya, gwamnati ta kafu, sai Shekarau ya fara fitar da hali. A taƙaice dai ya dawo kai tsaye ya haɗa kai da 'yan ɗariƙa, 'yan Tijjaniyarsu da 'yan ƙadiriyarsu. Ya zama duk abin da zai favoring, duk abin da zai zama kyautatawa ce da mutuntawa ga Ahli Sunna, Shekarau baya goyon bayan shi. Duk abin da zai marawa 'yan ɗariƙa, ya zama Shekarau shi yake goyon baya. Ana nan sai 'yan Shi'a suka dawo, sai suka fake da masarautar Kano, suka fake da 'yan ɗariƙa. Sai zama a fakaice gwamnatin Kano tana tare da 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu da masarautar Kano, kuma ba ta tare da Ahalus Sunna waɗanda suka hankiɗa ta bayan sun zuba mata fetur ta kasa tashi ta tashi. Aka dawo aka ci amanar Ahalus Sunna, aka dawo ana yaƙar su, aka nemi a ɗibi Ahalus Sunna a zuba a aljihu ana yin zalunci. To a lokacin ne gwarzon namu Malam Jafar Mahmud Adam ya fito ya ce sam bai yadda ba. Shine aka fito aka fara mishi gori, aka ce ai ya ci albashi na gwamnatin Kano kuma bai yi aiki ba, ai an biya mishi kujera umara, ai an ba shi kujera kaza, ai an je kama gidan alhazai shekara kaza da ta wuce, ai da shi aka kama, ai yana ji yana gani da yake an yi zaluncin da shi an raba, ai bai yi magana ba, sai bana da ya ji ba za a raba zaluncin da shi ba, aka yi ta maganganu a jaridu da makamantansu. To waɗannan dalilai sai suka biyo baya. Dukkan mu Ahlus Sunna a Najeriya sai muka sha alwashin duk wani mai mulki da ke zalunci ba za a goyi bayan shi ba. Idan jama'a musulmi ba su manta ba, Gwamna Ahmad Muhammad Makarfi har gidana ya zo, wai ya zo kamfen lokacin da ya zo tazarce. Na ce, o ni ɗin ashe Makarfi ya san da ni a duniya? Har ƙofar gida fa, wai ga gwamna ya zo wurina. Me kawo shi? Ya zo ya bata min suna ne? Gari ya waye, waye gari na kashe sababbin kuɗi, a ce ai dama gwamna ya zo gidan shi jiya. Na ce to a ce mishi ni ma na kafa gwamnatin talauci a cikin gidana. Kalmar da na faɗa dan aiken shi kenan, domin kasu Zurmi ya ce fatara in ta yawa ta kan zan iko. To ni ma fatara ta yawa na kafa gwamnati a gidana, gwamnatin talakawa, ba ta da kokobo, ba tirejara, ba kwamishinan kuɗi, tunda ba kokobo. Na ce a ce ba zan fito ba. Bai gaji ba fa, ya koma gidan wani dattijo, don Allah a roƙe ni. Ashe taro suka yi, aka ce mishi Zaria ta rikici, kuma lallai in baka je ka samu mutumin nan kun daidaita da shi ba, to.
To lallai ba za a iya kawo Zaria ba. In ko ba a kawo Zaria ba, to siyasar Kaduna ta lalace. Abin da ya kai shi kenan. To a daidai wannan lokacin su masu Malam Ja'afar suna da nasu gwarzon, suna da kuma wanda ba su yadda a zaɓa ba. To me ya faru? Ya je ya wa'azi a Bauchi, ya dawo, shi kaɗai ya dawo a mota tun daga Bauchi har Kano. Ranar Alhamis aka zo aka yi wa'azi. Wannan wa'azin an yi shi ne don a bayyana matsayin malaman Ahalus Sunna game da siyasa da kuma zaɓe da za a fuskanta a gobe a jibi. Da murya ɗaya aka yi magana. Da a gama, shi ya yi wa'azi sama-sama ne, ya ce to shi nashi saƙon sai gobe an zo huɗubar Juma'a, a nan zai faɗi nashi saƙon. To masu mulkin jihar suna da yaƙini 100% cewa zai ce ka a zaɓe su, kuma in ya ce ka a zaɓe su, sun tabbatar da cewa sai dai su yi sata akwati, ba dai su ci ba. Da haka aka waye gari an harbe shi, an kashe shi kafin ya hau mimbari da zai huɗubar lalata musu wannan ƙuri'ar. Don haka muke da tuhuma mai ƙarfi a kansu. Na'am, waɗannan su ne nahiyoyin da muke da tuhuma a kansu. Mai yiwa mai saurare wanda ya ji sanarwar wa'azin nan ya kuskura fahimtar da ta sa muka kira wa'azin nan, wanda duk wanda ya sanni na sanar da zan yi wa'azin nan tun da aka kashe Malam Ja'afar, amma lokacin yin wa'azin bai yi ba. Har zuwa yanzu da nake magana lokacin yin wa'azin bai ba, sai dai wani dalili ne ya kai nake wannan wa'azin da nake a yau. Shine mu ahli sunna ba 'yan takife ba ne, kuma ba 'yan iska ba ne. Mu mutane ne masu aiki da ilimi, masu yin abin da ya kamata. In ba haka ba, ran da aka kashe Malam Ja'afar, ni kaɗai zan iya hautsu na Kano, don babu lungun da ban sani a Kano ba, don na girma a tsakiyar Kano ne. Ba lungun da ban taka da keke ba a Kano. A Kano ne karatun soro. Iyayena Kanawa ne, ni ne Bazazzagi. Idan kun san haka, ba wata fitina da in na so in tayar da ita a Kano a ran nan ba zan tayar da ita ba. To duk malaman Ahlus Sunna na Najeriya gaba ɗaya sun haɗu ran nan, mafi yawancinsu a Kano. Kuma a ran nan ku sani, ko hoda ce za a barbaɗo mana daga sama wadda za ta kashe mu, to ba dai hodar da kamfani ya ƙera rana guda ba. Ashe a wannan ranar inda mun so mu tada rikici a Kano za mu tayar, idan da mun so mu kashe kowane ne za mu kashe. Duk waɗannan da aka zarga gaba ɗaya, in ka cire nau'i biyu, suna nan a Kano. Ashe inda mun so mu kashe su ran nan ba wanda zai kai labari. Amma mu ba fitinannu ba ne. Wannan kuma ya bayyana darajar karantarwar da babanmu Abubakar Gumi ya mana. Tun da Malam Abubakar Gumi yake, bai taɓa haddasa fitina ba. Da haka duk wanda yake ganin cewa wannan wa'azin ko makamantan shi tada fitina ne, to ya kuskura fahimta. Wannan wa'azin shine kwantar da fitina. Amma zan zo in yi bayani ba da jima wannan ba, insha Allahu ta'ala. Mu abin da muka ce, mun kuma faɗa a majalisu mabambanta, kuma mun rubuta wa gwamnati, kuma muna da lauyoyi waɗanda muka ɗauka muke aiki da su a ilmance akan a bi wannan ƙadiyya don a gano wane ne ya kashe Malam Ja'afar hakikatan, ko ita hukuma ta gano shi ta hukunta shi, ko mu mu gano shi mu danƙa shi ga hukuma ta hukunta shi. In hukuma ta ƙi hukunta shi, a lokacin sai mu hukunta shi, domin muna da alarammomi masana Alkur'ani, muna da malaman fiqh waɗanda suka san shari'a, su bayyana mana yaya matsayin wannan da ya kashe malami irin wannan, sannan suwa suka sa shi. Mu aikin binciken da muke kenan. Ni da kaina sai da na shiga cikin garin Kano so 17 ina field research, ba table research ba. Da kaina nake shiga Kano in kama ɗaki in zauna kwana 3, kwana 4, kwana 5. Duk inda ya kamata in je in yi bincike ina yin bincike. To akwai irina da yawa, haka muke. Domin me? Idan muka yi shiru game da wannan matsalar, mun ci amanar Allah, mun ci amanar Malam Ja'afar, kuma mun ci amanar marayun da aka bar wa Malam Ja'afar a baya. Don haka ba za mu ja baki mai shiru ba.
Duk wani sarki da yake tunanin cewa zai kira mu ya lallashe mu, ƙarya yake yi. Duka bai rage kowa ba, tun daga sarkin musulmi har na arna. Ya kamata a ji wannan da kyau. Duk wani ɗan siyasa, duk wani mai mukami, duk wata barazana ba za ta hana mu wannan binciken ba. Abinda muke, muna ta bincike, muna data collection in order to produce an information. Yes, an information with granularity. Muna tattaro gutsatsarin bayanai don mu tara bayani, bayani gamsashe wanda bayan shi babu bayani. To gaskiya abin da ya tayar mana da hankali muka ce dole a zo a yi laccan nan shine munafunci ne da wasu gwamnatoci suka tayar. Wannan munafuncin ya haifar da wasa da kwakwalwar mu Ahlus sunna da mai da mu wawaye. Shine muna nan sai muka ji a gidan rediyon Kano an ce an kama wani mai suna Ado Muhammad da hannu akan kisan Malam Ja'afar. Sai abin ya ba mu mamaki. Me yiwa kai ba za ka yi mamaki ba don baka san me ake ciki ba, amma mu abin ya ba mu mamaki. An kama Ado Muhammad da hannu akan kisan Malam Ja'afar. Sai muka bazama muka tafi ofishin Ado Muhammad, muka bazama muka tafi gida, muka je wurin dangin shi don mun san shi. Na farko dai tukunan musulmi ne, ahalus sunna 100% tare muke da shi akan wannan da'awar. Ɗaya kenan. Na biyu, duk Najeriya babu mai yada wannan da'awar a gidan rediyo irin su Ado Muhammad. An yi, an yi, an yi barazanar har za a kashe shi akan yada kasusuwan da'awar Malam Ja'afar. Sannan wanda duk ya san shi ya san Malam Ja'afar, za ka gansu a cikin birnin Kano suna yawo a mota. Malam Ja'afar na tukawa, shi yana seat ɗin hannun fasinja, ko shi yana tuka, Malam Ja'afar yana abin nan. Aboki da aboki ne, aminan juna ne. To amma tun da gidan rediyo ne suka faɗa, akwai yiwuwar ya zama gaskiya, akwai yiwuwar ya zama ƙarya, akwai yiwuwar ya zama burin-burin kanka da borin yaudara. Sai muka ce mu bincika. Muna bincikawa, wuf, sai mu gano ƙarya ce. Sai mu gane to Allah ya ce, "Wa idh qataltum nafsan faddara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun." Bani Isra'ila ne, malaman tafsiri suka ce wani yaro ya tashi ya kashe kanin uban shi, dan kanin uban alhajin birni ne, yana da kuɗi, bai da magaji. Shi kuma yaro ya saurari dattijo ya rasu, ya ƙi rasuwa, sai bi dare ya kashe shi. Da kashe shi sai ɗauko gawar sai aje a ƙofar gidan makwabta. Ya waye sai ya sa hannu a kayan kuka cewa an kashe min babbana, za a yi yaƙi kaza kaza. Aka samu wani dattijo ya ce, a tun daga annabin Allah Musa cikin ku, aje a nemi fatawa mana. Aka je, Annabi Musa ya ce to Allah ya ce ku yanka saniya. Bayan jayayya da ɗauki ba daɗi irin na Bani Isra'ila, aka yanka saniya. Malaman tafsiri suka ce sai bayan shekara 40 ne ma fa aka yanka saniyar. Bayan da aka yanka saniyar, sai Allah ya ce, "Faƙul nadribuhu bi ba'dihha", a ɗauki wani sashi na saniyar a bugi mamacin. Sai aka buge shi. Ana bugun mamaci sai tashi zaune. Da ya tashi zaune sai ya nuna wannan ɗan baffa na, sai ya ce, "Wane ne ya kashe ni?" Sai koma ya langabe sai ya mutu. Sai Allah ya ce, "Kazalika yuhyi Allahu mauta." Yadda ko ga haka, haka Allah zai raya matattu. To a nan da Allah ya tashi ba da labari sai ya ce, "Wa idh qataltum nafsan", yayin da kuka yi kisan kai ya ku Bani Isra'ila, "faddara'atun fiha", sai kuka rinka tunkuɗa wa junanku, waɗannan su ce waɗannan ne, waɗannan su ce waɗannan ne. Sai ga gidan rediyon Kano ya fito yana cewa mu fa ba ma ƙarya, abin da muka faɗi game da an kama Ado Muhammad game da yana da hannu a kisan Malam Ja'afar gaskiya ne, bar ma ku ji muryar sufritandan 'yan sanda. Sai wani ya buga wa sufritandan 'yan sanda, wanda a iya sani na ina zaton shugaban gidan rediyon ne, don na san muryar shi, na san shi. Yana magana da shugaban 'yan sanda na ƙasa, yana cewa an kama Ado Muhammad akan me?
Sai shi shugaban 'yan sanda, shi mai hankali ne, ba irin wancan ba da yake wa 'yan siyasa aiki, sai ce "in connection with the murder of Sheikh". Wannan shine statement ɗin da ya faɗi, in connection, ka sa in quote, in connection with the murder of Sheikh, game da alaƙar kisan Sheikh. Ya ce Sheikh Ja'far Mahmud, sai shi ya ce "Yes, yes, that's it." Shikenan sai yanke. Sai suka ce to abin da ya ba mu mamaki jama'a, kashi 98 na saurare na ni dai ga gidan rediyon Kano nake saurare. Saboda haka sanarwar an kama Ado Muhammad da hannu akan kashe Malam Jafar an yi ta tafi so 100. Amma me yasa sanarwar kama Abdul Jabbar akan yana da hannu akan kisan Malam Jafar da kama Abdullahi Fodiyo mai Abdullahi Fodiyo Center, mai ruƙa, mai aljanu, mai habbatu sauda, me yasa ita ba a yi ta maimaita wannan sanarwar ba? Ai dukkansu an kama su, an gayyace su hukumar 'yan sanda ta ƙasa a Abuja. Amma me yasa aka yi ta maimaita ta Ado Muhammad? Sai dan 'yan jaridu da gwamnatin jihar Kano sun so su yi wasa da hankalinmu. Shine har na tausaya wa 'yan uwanmu masu buga jarida At-Tatbiq, suna daga cikin wanda abin ya ɗan yaudara, domin a cikin jarida gashi sun buga, sai suka ce kwanakin baya ranar 26 ga watan Jun shekarar nan an ce an kama wasu mutane biyu dangane da wannan kisa, wato wani mai suna Alhaji Ado Muhammad, mataimakin shugaban gidan rediyon Freedom na Kano, da wani mutum ɗaya wanda ba a bayyana sunansa ba. To amma shiru muke ji kamar an ci shiruwa. Duk wanda ya san aikin jarida ya san wannan labarin da suka sa ba haka ya kamata ba. Da kamata ya su je su bincika wani hali ne Ado Muhammad yake ciki. Waye Ado Muhammad? Ado Muhammad Ahlus Sunna ne. Ado Muhammad Ahlus Sunna ne 100%. Kuma idan hukumar ƙasan nan ta 'yan sanda ta wanke gwamnatin jihar Kano da kuma gwamnatin masarauta game da jinin Malam Ja'afar, ba su da alaƙa da shi, mu kuma mun ce ƙarya ne, babu hannun Ado Muhammad a kisan Malam Ja'afar. Hasali Ado Muhammad ne ya matsa ya hura wuta, sai a gano suwaye. Shine dab da asiri zai tono, shine sai aka ce a kama shi. Don haka ga press conference. A ba wannan ba. A ba a nan ne suka buɗo min wata takarda. Ok, a ga ta nan. Ga taron 'yan jaridu jama'a, wadda na halarci wannan taron 'yan jaridu da aka yi a Kano. Gashi na zo muku da shi shafi 5 a daidai lokacin da aka kama Ado Muhammad. Don haka bari in fara faɗe tukuna. Gidan rediyon Kano, gaskiya kun yi ƙarya kuma kun ci amanar aikin jarida. BBC, kun yi ƙarya kuma kun ci amanar aikin jarida. Domin idan aka ce an kama wane game da hannu da yake da shi a kisan Malam Ja'afar, ɗayan abu biyu ake tunani: ko dai shi ya sa bindiga ya kashe shi, ko kuma ya ba da kuɗi ko wani taimako wajen kashe shi. A sanda aka zo aka kama Ado Muhammad, 'yan sanda ba su ce mishi ana tuhumar shi akan kisan Malam Ja'afar ba. Ku ji wannan. Ce mishi suka ana tuhumar shi game da wasu kuɗi naira miliyan 100 waɗanda aka cire daga gwamnatin jihar Kano aka sa a cikin account ɗin shi. Don haka yanzu ana tuhumar shi ne yana da kamfani mai suna Philips, ko kuma suna da kamfani, wato shi mataimakin shugaban kamfanin ne, wanda tashar rediyon Freedom tana ɗaya daga cikin abubuwan da kamfanin ya mallaka. An zo ne an kama shi da cewa ana tuhumar shi da an saci naira miliyan 100 daga gwamnatin jihar Kano, an saka a cikin account ɗin kamfanin da shi yake mataimakin shugaba. Abu na farko kenan da aka gabatar mishi da dalilin kama shi. Da aka kama shi, Aka zo nan ofishin Freedom, tashar rediyon Freedom, aka yi bincike gaba ɗaya. Aka tafi gidan shi da gidajen dangin shi, duk aka yi bincike, ba a ga komai da ake buƙata ba. Aka koma bankin shi, wanda abin kunya, idan dai har haka gwamnatocinmu da 'yan sandanmu suke bi suke tabbatar da rahoto, to gaskiya mu da muka karanta information technology za mu iya cewa mutuncinku ya watse, domin mu an karantar da mu hanyar da sai ka bi ta keke da keke ka gano bayani. In kana da 1% na shakka game da wannan magana, ba za ka zo ka furta ta ba, sai dai ka furta ta da nufin shakka. Amma gidan rediyon Kano kai tsaye fito yana cewa an kama Ado Muhammad da hannu akan kisan Malam Ja'afar. Aka dawo da suka ji ana ta karyata su, don duk wanda ya san Ado Muhammad ya san shi tare da Malam Ja'afar a Kano. Da karyatawa ta yawa, karyatawa ta yawa, sai suka fito suna cewa mu ba ma karya. Na'am, ku ba kwa karya, amma a ranar kama Ado Muhammad kun yi karya. Don haka shugaban gidan rediyon Kano, with due respect, kun yi karya, and we demand your apology. Kuma muna buƙatar ku nemi afuwa a wurin al'umma da kuka ruɗa musu tunani. Aka ta bugo mana waya daga wurare ana tambaya ina gaskiyar wannan magana, muka ce ƙarya ce. Kafin tafi da nisa, yanzu dan Allah jama'a, da gaske an kama wanda yake da hannu akan kisan Malam Jafar, amma an sako shi? Yanzu haka an sako shi. Jiya sai da muka yi wajen minti 15 muna hira da shi akan waya. Yana nan yana yawon shi, yana zuwa ofis, yana zuwa ko'ina. Da aka ɗauke shi daga nan Kano aka kai shi Abuja, aka sake maimaita wannan magana, sai kuma magana sai ta zo sai ta zama abin kunya. Suka ce gaskiya sun je sun duba a cikin ainihin wato account ɗin nashi, tun da account ɗin yake, kuɗi mafi girma da suka shiga ainihin cikin account ɗin su ne mai 3,900,000. Miliyan 100 ba ta taɓa shiga ba cikin account ɗin balle ta fita. Na ɗaya kenan. Wannan bayanin kuma fa ku ji, 'yan sanda ne suka faɗa, suka ce kwana 2 kafin kamo shi sun je sun bincika. Me yasa 'yan sandan Najeriya kuke yin haka? Kun je kun bincika, yadda a sa ku ku je ku yi aiki don ku biya wasu buƙata? Suka ce sun je sun bincika. Sannan kun san wani ƙarin abin dariya? Account ɗin an daina amfani da shi da shekara guda, har ma account ɗin ya zama dormant. Bankin ta kashe account ɗin ma zuwa sanda aka yi da'awar cewa an zuba waɗannan kuɗin an fitar da su. Wannan duk tufka da warwara ne. Wannan shine sharrin mulkin demokuraɗiyya da ake bikin demokuraɗiyya ta cika shekara 10, demokuraɗiyya ta yi fail. Kun ji sakamakon demokuraɗiyyar, sharri ne da ƙazafi a cikinta. To abin mamaki shine akwai lambobin checks guda uku, wato takaddun cek guda uku na ainihin Ado Muhammad guda uku, wanda gwamnati ta jihar Kano ta gabatar cewa da waɗannan cek aka yi amfani aka cire waɗannan kuɗi aka saka a wannan account. Sai suka ce wai da waɗannan kuɗin ne aka biya wanda ya kashe Malam Ja'afar. To tambayar da muke gwamnatin jihar Kano da hukumar 'yan sanda ita ce, tunda har kuka gano waɗannan cek guda uku daga hannun wanda ya kashe Malam Ja'afar kenan, don shi aka biya aka ba cek ɗin kenan, kuna da gaskiyar wanda ya kashe Malam Ja'afar a hannu kenan. Ma'ana ka bani cek ka biya ni, ga waɗanda ba su san banki ba ku yi shiru, ba da ku ake ba. Ka bani cek ka biya ni cewa waɗannan kuɗin in je in cire su akan me? Biya na kai na wani aiki da ne maka. Sai aka kwato waɗannan cek ga su yanzu, sai ka zo kana cewa ga cek guda uku ka kama, to ina wanda ya maka aikin? Da haka gwamnatin jihar Kano, Ta fito mana da wanda yake da waɗannan checks guda uku a hannu na kamfanin Philips da kuma hukumar 'yan sanda, wanda wannan mutumin shine aka ce an biya naira miliyan 100 kuɗin kwangilar kisa Malam Ja'afar. To gwamnatin jihar Kano tana sane da shi kenan, ko kuma ta san inda yake? To sannan daga ƙarshe, ko me ke tsakanin Ado Muhammad da gwamnatin jihar Kano? Na faɗa muku rabi, rabi kuma fa. Su Ado Muhammad su ne suke da tashar Rediyon Freedom. Idan ba ku manta ba, tashar Rediyon Freedom ita ce tashar da ta hira da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo akan hukuncin maulidi. Dr. Sani ya fito ya yi bayani na ilimi da hankali a ƙarƙashin littattafai da fatawa da mazhaban Malikiya cewa maulidi ba addini ba ne. Ita kawo malamai da fatawa da fiƙihun Malikiya. Kanawa masu wauta daga cikinsu suka yi ta bugo waya suna zagin Dr. Sani, suna nuna jahili ne. Yanzu jama'a, in ba Najeriya da ake da jahilci ba, mutumin da ke da digiri uku akan hadisi, jama'a, a samu wata ta bugo waya ta ce mishi, "Ashe kai jahili ne?" Saboda Allah jama'a, saboda ilimi ba shi da protection. Mai ilimi fa in ka karyata shi ko bayan ya rasu a field ɗin science, ranar da aka zo aka gane karyata shi kai, sai an aje kujera a madadin shi. A boko nake magana. Ka zo kayan ruku'u a gabanta ka tuba, wannan ruku'un ya tafi kabarin shi. Ma'ana ya yi magana ka karyata shi, shi mai ilimi. Wannan ita ce ka'ida a science. Amma a ce jama'a, wata mace housewife ta bugo waya wai ta ce, "Ashe kai jahili ne?" Daga wannan lokacin ne fa sai aka je aka kona tashar Rediyon Freedom. To kona tashar Rediyon Freedom ma, mu a cikin bincikenmu muna nan da alamar tambaya mai ƙarfi, domin kona tashar Rediyon Freedom ba ƙona ce irin ta jahilai ba, ba ƙona irin ta talakawa ba ce, ƙonawa ce irin ta masu ilimi waɗanda sun san abin da suke yi. Domin ba tashar rediyon aka ƙona ba, transmitter aka ƙona. Duk wanda aka turo shi ya kashe ka, in ya datsi kafa ka bai san kisa ba, wanda ya datsi wuya ba. To transmitter gaba ɗaya tukulluma yaɗa bayanan aka je aka jefa wa bomb. Saboda tashar Rediyon Freedom ita kaɗai ce tashar da ta rage a Kano wadda take da ethics na journalism, take da ɗabi'u na harkar jarida. Ɗabi'un harkar jarida ita ce ba da haƙƙi ga kowa. Yau me yasa muka tsine wa BBC a nan ne? Ba dan sun ɗauki rahoton 'yan Shi'a sun ƙi ɗaukan namu ba? Amma da yadda suka ɗauko na 'yan Shi'a sun zo sun ɗauki namu sun saka gaba ɗaya, don me ba mu tsine musu albarka? To tashar Rediyon Freedom an yi, an yi, an yi ta koma ta karkata, kawai ta zo tana ainihin kamfen ɗin ta zarce ta ƙi, ta zo ta ala maimaita mana ta ƙi, ta hana 'yan adawa su bayyana. Wace irin gwamnati ce babu adawa ba gwamnatin ƙasarmu ba? Ai ba a kama 'yan adawa. 'Yan adawa barinsu ake su faɗi abin duk da suke so. A cikin abubuwan da suka faɗa sai a ga menene suka faɗa gaskiya, sai a yi marmaza a gyara. Gobe ɗan adawa bai da baki. Don haka jama'a, ƙoƙarin a rusa tashar Rediyon Freedom, ku ji, amma ta hanyar amfani da jahilan gari, shi ya ja aikai wannan ƙazafi. Domin in ya tabbata Ado Muhammad yana daga cikin waɗanda suka ainihin sa hannu ko suke da hannu akan kisan Malam Ja'afar, mutanen gari za su je su ƙona tashar ainihin Freedom. Sannan Ado Muhammad ɗin nan ɗan attajirai ne, daga babban gida ya fito.
Suna da kuɗi da gidaje da motoci a unguwanni mabambanta. Za a je a ƙona musu dukiyoyi. Sai zaman aka zo kamfen ɗin shekarar 2011 kenan babu adawa. Don haka ake son a yi kutu-kutun da su 'yan jaridun a kama su a kulle, ita kuma tasha a ƙona ta. Ta Allah ba taku ba. Don haka jama'a, ƙarya ne cewa an kama Ado Muhammad a sanadin yana da hannu a kisan Malam Ja'afar ne. Ana so ne a yi wasa da hankalin mu ahlus sunna. Ana so ne a ce ai dama isu isu ne suka yi, don 'yan Tijjaniyan Kano a maulidin bana sun fara faɗi. Sun ce ai Malam Ja'afar ya karɓo miliyan 400 ne daga Saudiya, ya zo ya ƙi rabawa sauran, shine suka fi suka kashe shi. Wannan gidan masu sai da huluna su suka fara faɗin haka a Kano. To wannan mecece? To in aka ce Ado ya kashe shi, sai a ce a to shikenan, dama nasu ne, don haka isu isu. Don haka ƙarya ne, jama'ar musulmi, ƙarya ne, ba Ado Muhammad yake da hannu akan kisan Malam Ja'afar ba. Hasali Ado Muhammad yana daga cikin masu yada da'awar Malam Ja'afar. Ado Muhammad yana daga cikin waɗanda suka matsa sai an gano waɗanda suka kashe Malam Ja'afar, kuma sai an bayyana su. Shine sai aka yi marmaza aka juyo da abin kanshi, saboda saura kiris, saura kiris. Kukan Kurciya jawabi ne. Ni ina cewa kiris ɗin ta riga ta bayyana. Allah ya sa kana jin Hausa, Allah ya sa kana da hankali. Jama'ar musulmi, dalilin gayyato ku laccan nan shine wannan gabar ta ƙarshe. Da yawancin mutane sun ta yaɗawa cewa a zo Albani zai bayyana waɗanda suka kashe Malam Ja'afar. Don haka wasu abin da ya zo da su kawai da an fara laccar za a ce wane ne. A'a, muna cikin bincike ne na hankali da ilimi, sai rage saura kiris gaskiya za ta bayyana. Shine sai aka ga a ɗauko ɗaya daga cikinmu a bata mishi suna. Daga ƙarshe kenan dukkanmu masu binciken an ɓata mana suna, kuma kowa zai koma ya runguma hannun shi. Su waɗancan da ta rage saura kiris kenan sun sha kenan. Wallahi ba ku sha ba. Wannan kenan. Bayan nan me biyo baya? Sai aka koma kuma aka fara kama 'yan jaridu. Ga wata jarida, ita wannan jarida a nan Kaduna ake bugata. Wannan jarida ranar da ta cika daidai wa daida da kisan Malam Ja'afar, wato 14 ga watan Afrilu, wannan jarida ta fitar da wani rahoto a shafinta na farko da hotuna guda biyar da tsohon shugaban ƙasa Chief Obasanjo da sufritandan 'yan sanda na ƙasa da marigayi Malam Ja'far, Allah gafarta mishi, da tsohon chief sufritandan 'yan sanda da kuma gwamna Dr. Shekarau. Hotunansu guda biyar. A ƙarƙashin hotunan sai aka sa "2 years after, who actually sponsored Sheikh Jafar's assassination?" by Tukur Mamu, James Abute, Sule M. Dutse. Kun ga wannan rahoton da jaridar Desert Herald ta ainihin rubuta. A ciki jaridar ita ma abin da ta yi kenan, ta yi ƙoƙarin hasaso waɗanda tuhuma ta yi ƙarfi a kansu game da kisan Malam Ja'afar, kuma ta zubo tambayoyi a ƙarshe. To amma abin mamaki, garam sai muka ji makon da ya wuce an je har Desert an kama ainihin chief editor, shi Malam Mamu. A kama shi aka tafi da shi Abuja. A lokacin Ado Muhammad yana can a rufe. To fa sai 'yan jaridun duniya, kasan dokin mai baki shi ke da gudu, tunda an fara kama musu dangi.
Sai suka fara kakatu CNN, BBC World, tashoshin intanet, duk aka fitini gwamnatin Najeriya. Kwana 2 sai aka sako Ado, aka sako ainihin Mamu. Shine su Mamu dai ba su gaji ba. Shine gashi 7 ga watan Julai sai suka sake ainihin bugawa. Ga hoton Shekarau, ga hoton Mamu, ga chief superintendent na 'yan sanda, aka sa Sheikh Jafar's mother, sai aka sa "How Shekarau conspired the arrest of Tukur Mamu". Yaya aka yi Shekarau ya tsara kamun Tukur Mamu? Ga wannan ainihin rahoton, gashi. To, a nan ni abin da ya bani mamaki, an yi hannu da yawa rana ita yau. Hannu da yawan nan da aka yi rana ita yau, mu da muke shiga harkokin yau da gobe mun san an yi shi ne duk ana ta gyara fage ga Shekarau ya zama ɗan takara na jam'iyyar ANPP. Na mu ba wannan ce matsalar mu ba. Mu abin da ya dame mu shine yadda aka ba kowa dama ya tambaya game da kwaltar garinsu da aka fara ba a ƙarasa ba, gonakin iyayensu da aka siya ba a cika musu kuɗi ba. Mu kuma abin da ya dame mu shine menene gwamna Shekarau a ƙarƙashin gwamnatin jihar Kano yake yi game da gano waɗanda suka kashe Malam Jafar. Sannan gwamna ya fito ya gaya mana ƙarara dalilan da suka sa aka kama Ado Muhammad. Don haka kusan awa 2 na ci ina zaune ina buga musu waya, duk inda na buga sai a tare, duk inda na buga sai a tare, duk inda na buga sai a tare. Ashe sun yi wata hikima ne, an riga an san wayoyin da kawai za a karɓi wayarsu. Wannan ya nuna kenan you people are not democrats, kuma yan demokuraɗiyya ba ne, don kun ce demokuraɗiyya ita ce mulkin da ake wa jama'a da jama'a da jama'a da jama'a da jama'a. Don me sai jama'ar da kuke so kawai? Ku bar mu, mu abin da ya dame mu ba kwalta ba, ba gonar gado ba. Abin da ya dame mu shine wane ne ya kashe bijimin malami irin Malam Ja'afar, kuma gwamnatin Shekarau me take yi? Da yadda aka baiwa masu kwalta da gonakin gado amsa, da mu ma sai a bamu. To sai na san hanyar da na buga waya, ya rage saura minti 2, sai ainihin na buga ni ma ta wata hanya. Da na buga kawai, shi Buhari Awwalu mai gabatar da shirin kawai sai miƙa mai waya aka ce ga Mala Albani daga Zaria yana magana. Don haka abin sai ya zama musu kamar kwaran kwatsa daga sama. A karɓa, kafin a wata magana muryata ta fito. Na marabci gwamna ya zo ƙasar Zage-Zage, ko mu ne mishi maraba, mu akwai aminci a garinmu. Sannan na ce tambayoyi na kenan: menene gwamnatin shi take a ƙarƙashin gano waɗanda suka kashe Malam Ja'afar? Sannan kuma ya faɗa mana gaskiyar dalilan da suka sa aka kama Ado Muhammad. To na daga cikin abin da ya bani mamaki shine kamar yadda gidan rediyon Kano da BBC suka nemi su wasa da hankalin musulmi da Ahlus Sunna game da kamun Ado Muhammad, sai gwamna ya nemi mana haka. Sai abin ya bani kunya. A matsayin shi na chief security na jihar, wato duk harkar tsaro a jihar a hannun shi take, har a wurin Allah haka ne, har a cikin shari'ar musulunci. In aka ce kai ne gwamnan jiha, ko jaki ya tsalle zai fada rami, zai tsallaka kwata, in ya fada rami ranar kiyama sai Allah ya tambaye ka, domin kai ne chief security. Har jaki dole ya samu absolute security, jaki da doki da alfadari, balle malami makarancin Alkur'ani. Sai ce ai wai hukumar 'yan sanda ce take bincike. Hukumar 'yan sanda ce take bincike. Na a ƙarƙashin wa take bincike a jihar? A ƙarƙashin shi. Ba zai samu abin da zai ce ba, ya kamata ya samu abin da zai ce. Kawai sai bugar da maganar anan. Dangane da kamun Ado Muhammad fa, sai ce to tun da dai Ado Muhammad an sako shi, ai sai a je a tambaye shi, kuma shi ya yi shiri a gidan rediyon Kano, a je a samu kofin shirin.
Idan na samu kwafin shirin ni kaɗai yanzu na ji, ko kun ji? Waɗanda ke sauraron tashar sun ji? To tunda na yi tambayar a lokacin nan, sai shi shugaban gidan rediyon ya ce a ƙara minti 10. To tunda ya ce a ƙara minti 10, ba dama ce ta a bada wannan damar ba? A sai aka dawo an yi kwalta a ƙauyen kaza, a ƙauyen kaza, ana nan ana yi musu gada a ƙauyen kaza. Wannan maganar ce ta sa shugaban gidan rediyon ya ƙara minti 10 akan a tsaya a tattauna ta, amma sai aka ƙi tattauna ta. A ƙarƙashin wannan, sai wannan irin ɗabi'ar sai ta bamu kunya. Waɗannan su ne ake cewa suna kwatanta mulkin musulunci. Waɗannan su ne ake cewa 2011 su za a yi gwagwarmaya a tsayawa. To gaskiya saboda Allah, mu ahli sunnan Najeriya, matsayinmu na farko, ba mu yadda da ƙaryar da ƙazafi da aka yi wa Ado Muhammad ba. Don haka in kuna cewa ku an yi muku ƙazafi, ku da waɗanda suka yi muku ƙazafi, in ƙazafi ne, mu ma kuma muna cewa kun yi wa ɗaya daga cikin mu ƙazafi, mu ma ba mu yadda da maganar ku ba. Idan ku kun wanke shi, wato ku an wanke ku, to mu kuma nan mun wanke wannan, ba mu yadda ba. Domin tambayar inda za ta nuna mana ku kanku ba ku yadda da abin da kuka yi da'awa ba, maganganunku sun zama suna da tufka da warwara. Yanzu Ado Muhammad ya cire naira miliyan 100 daga banki? Ina hukumar NDLEA? In za ka cire kuɗin da suka kai miliyan 1 sai ta bincike ka, ko harka ƙwaya kake ko ba harka ƙwaya ba. Ina jami'an tsaro? Hukumar banki sai ka tsaya ta ɗauki hoton ka cap. Ina sa hannu? To gaskiya saboda Allah, kun yi mana ƙarya kuma kun yi ƙazafi, kuma ba mu yadda da abin da kuka faɗi akan Ado Muhammad ba. Kuma ku ji, wannan abin da kuka yi shi yasa muka yi wannan wa'azin, amma ba don haka ba lokacin wannan wa'azin bai yi ba. Mun so ne da a yau in muka zo mu gama wannan wa'azin, to kai tsaye sai a fitar da wane yanke, kuma babu shakkar wani abu ko misƙala zarratin. Amma me yasa? Mun ga kun yi wasa da hankalinmu ne, kun rena mu, kun rena iliminmu, kun rena dukkan professionals da suke cikin harkar tafiyar binciken, domin kun kwashe wasu daga cikinmu kun saye su ta hanyar ba su aiki ko kwangila ko mashawarta. Mu kuma da muka kafe sai mun yi binciken, ko dai a tsorata mu da kisa, ko dai a tsorata mu da cewa ba za mu yi nasara ba, ko kuma a tsorata mu da me? Da cewa mu ma za a ɗauko wani abin a lankaya mana. Muna shirye mu ji abin da za ku ce, a shirye muke. Kun san cewa ta kai akwai lokacin da suka ƙaƙaba, suka ɗibi sunan kwamitin binciken gaba ɗaya aka tura a Amerika cewa waɗannan 'yan Alƙa'ida ne, wai don Amerika ta dealing da mu su su huta. Wannan ba zai tsorata mu ba. Yau ɗin nan za mu ci gaba da binciken waɗanda suka kashe Malam Ja'afar. Gobe ma za mu ci gaba, jibi ma za mu ci gaba. Duk barazanar ku da duk lallashinku da duk wata ƙarya da wani yake tunanin zai iya kiran mu wai yana da wayau, ya san cewa a tafin hannunmu muke ganin shi. Ku bari a yi bincike tun da ku kun gaza, a gano in kun gaza hukuntawa, mu za mu hukunta shi. Kamar yadda na faɗa jama'a, wannan shine dalilin da ya sa muka tara ku. Na biyu, me yasa yake da muhimmanci a yi wa'azi irin wannan? Domin ina tunanin tun da aka kashe Malam Ja'far Mahmud Adam, ba taɓa tsayawa an ɗibo nassoshi a wuri guda a lokaci guda an samu awa 3 ko 4 an bayyana wa jama'a haka ba. Saboda na ɗaya, wasu suna ganin aikin banza ne, ɓata lokaci ne. Na biyu, wasu suna ganin akwai haɗari a rayuwarsu in suka yi haka. Na uku, wasu suna ganin za a rufe masallatansu ko a rusa masallatansu. Na huɗu, wasu suna ganin aikin hajji in ya zo ba za su samu kujera aikin hajji ba. Na biyar, wasu suna ganin to bayan Malam Jafar su ma za su biyo baya. Na'am, kamar yadda na faɗa, masoya da yawa Sun ta mana jinjinawa, su ne mana jimami, afuwan, akan anya, suna jiye mana tsoron rayuwarmu saboda wannan wa'azi da za a yi mai haɗari. Sannan makirai sun firgita, cikinsu ya ɗibi ruwa akan cewa yau ce ranar tonon asirinsu. Mu abin da muke cewa, Kukan Kurciya jawabi ne, kuma kuciya ta gama kukanta, ya rage za mu ci gaba da da'awa da bayyana gaskiya. Tsarin nan da Malam Ja'far yake a kai, a kan shi dama muke, kuma insha Allahu ta'ala ba za mu sauka ba, kuma ba za mu yi sassauci ba. Ku kwa sarakunan gargajiya, abin da muke ce muku, ku fita daga harkar mu, mu 'yan da'awar sunna. Mu in ba don wasiyar babanmu Abubakar Gumi ma ba, ba abin da ya shafe mu da ku. Amma kafin ya rasu ne sai da ya ce mana duk garin da muka je za mu yi wa'azi, mu kai muku ziyara. Idan kun amshe mu hannu biyu, mu yi wa'azi tare da ku. In kun wulaƙanta mu, mu koma gefe guda sai mun yi wa'azi. Ba don wannan wasiyar ma da muke girmamawa ta ubanmu ba, ba abin da ya haɗa mu da ku. 'Yan siyasa, 'yan siyasa, yadda kuke so ɗin nan a bar muku fage ku yi zalunci a cikin gari, ba zai yiwu ba. Domin malaman jami'a sun koma cikin jami'o'i kawai suke rubuce-rubuce. Don haka sai ɗan boko irinsu, sai mai karatun jarida yake gane zaluncin da kuke yi don ya guje shi. Mu kuwa Allah ke tara mana jama'a a cikin gari, jama'ar da da guminsu ake saka ƙuri'a, da guminsu ake sace akwati. To abin da wai kuke gani kisan Malam Ja'far zai sa ainihin a yi shiru, to ba za a yi ba. Tahaluf, wato haɗin kai tsakanin 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya da 'yan Tijjaniya, wannan ba a bakin komi yake ba. In ya tsaya a gaban sunna zai wargaje, ba zai sa a daina da'awar sunna ba ko misƙala zarratin, kuma ba za a sassauta ba. Za a ci gaba da da'awar sunna 100% babu sassauci. Ya rage, idan kuna da abin da'awa kuma ku tashi ku yi. Idan ba ku da abin da'awa, mu muna da shi kuma za mu ci gaba da yi. Ku kwa jama'a Ahlus Sunna, to yanzu ne fa magana Bahaushe take aiki da yake cewa ba a san maci tuwo ba sai miya ta ƙare. To yanzu miya ta ƙare. Idan da kuna ganin wannan sunnar wasa ce, haɗuwa muke a masallaci muna kabbara muna dariya, to yanzu kun ji sakamakon wannan dariyar da kake kyalkyala kana ganin abin dariya ce, ita ce kashe malaman wa'azin. In a kashe malaman wa'azin, kai za a ƙyale ka? Don haka Ahlus Sunna, dole ku dawo cikin taitayinku. Kun ga wannan somin hauka da ya fara shafarku na musun sunna da faɗa da sunna, domin wanda ya faɗe ta ba ɗan masallacinku ba ne ko ba ɗan ƙungiyarku ba ne, ko kuma wanda ya faɗi wannan sunna ya saba muku a wuri kaza, a wuri kaza. Wallahi ku dawo cikin taitayinku. Ba a san Ahlus Sunna da haka ba, saboda Ahlus Sunnan farko su ne su Abdullahi dan Abbas. Kowa ya san suna ɓangaren Sayyidina Ali ne. Muawiya yana ɓangaren shi gefe guda. Amma da aka zo aka ce wa Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Muawiya ya tashi sallah ta wutiri raka'a ɗaya yake yi, Abdullahi dan Abbas bai dubi kungiyancin shi ba, bai dubi ba ɓangaren su ɗaya ba, me ya ce? Sai ce ya dace da sunna. Kai baka san Muawiya sahabi ba ne? Kai baka san Muawiya malamin fiqh ba ne? Ku karanta Sahihul Bukhari cikin kitabu Fada'il Sahaba, babu fadl Muawiya radiyallahu anhu wa arda. Wannan yake nuna me? A cikin sunna babu son zuciya. Wane yayi abin da ba na so amma gaskiya ne, to wannan matsala mai sauƙi ce tunda shi abin gaskiya ne. Don haka Ahlus Sunna, haɗuwar kai ba ta nufin sai an zo an shiga cikin ƙungiyarka. Kai kuma da baka cikin ƙungiya, ba ta nufin sai an fita daga cikin ƙungiya an dawo masallacinka. Abin da ake nufi da haɗuwar kai shine haɗuwar manufa. Ba kwa ganin 'yan Shi'a ƙungiyarsu daban, aƙidarsu daban. 'Yan Tijjaniya makaɗa ne a cikin masallaci, 'yan Tijjaniya masu rawa ne da layi da langaji a cikin masallaci, amma da manufarsu ta haɗu fa sai suka haɗe.
Amma ba wanda ya bar Tijjaniya cikin 'yan Tijjaniya, ba wanda ya bar Kadiriya cikin 'yan Kadiriya, cikin 'yan Shi'a ba wanda ya bar Shi'a. Manufarsu ta yi ɗaya. Don me za ku ce mutane irina wanda ba cikin ƙungiya nake ba dole sai na shiga ƙungiya sannan za a yadda da ni? Don me zan ce ni da ba cikin ƙungiya nake ba dole sai kai ka fita daga cikin ƙungiya ka dawo masallaci na ko makaranta ta? Me manufa? Zauna cikin ƙungiyarka, amma sunna ce manufarka. Ina zaune a wajen, sunna ce manufata. Mun haɗe tun da manufata haɗu. Wannan kawai ita ce wasiyar da zan yi wa ahli sunna, su san cewa da'awar sunna a Najeriya yanzu ta canza salo. Inda ka ɗauka abu ne da za ku zo ku kabbara ku watse, to yanzu abu ne wanda an fitar da fatawa wadda an haɗe kai a tsakanin ƙasa gaba ɗaya akan ku za a yaƙa. Saboda me? Saboda da 'yan bidi'ar da 'yan demokuraɗiyya da 'yan gargajiya sun sha alwashin cewa sai sun hana wanda zai hana su zalunci. Wanda zai hana su zaluncin nan kuma nau'i biyu ne. Akwai wanda za a bashi kujerar hajji ya shiru, akwai wanda za a bashi mukamin aikin hajji, akwai wanda za a ɗauki mukamin gwamnati a bashi. Wani ana gina mishi katangar shi da ta rushe damuna farko ta bugi katangar, ya yi shiru. To akwai waɗanda za su ce sam ba za su yi shiru ba, su ne irin su Ja'afar ɗin. To me matakin da za a ɗauka a kansu? Shine a kashe su, a kuma wulaƙanta su yadda ko kwamitin bincike babu. Na ɗaya kenan. Na biyu, na faɗa muku a baya, in kuna mafarkin gwamnatin ƙasar nan za ta tare muku jininku, kun yi kuskure. Ku tashi ku ɗauko kanku matakin